Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 17. A ƙasar da suke suka je asibiti aka shaida masa cewa ba zai taɓa haihuwa ba, kuma haka nan ba tare da wata matsala ba. To ikon Ubangiji da yawa yake, don ba mu cire ran za mu ga jinin Yarima ba. Allah ya sani rashin haihuwarsa na bala'in damun mu. A duniya wannan ita ce babban matsalar mu. Allah ya ba mu dukiya, ilimi da kuma mulki, amma duk waɗannan ba za su siya wa ɗan uwanmu abin da yake so ba. Allah ya jarabci Yarima da masifar son yara, sai kuma Allah bai bashi ba. Abba, Ammi, ni, Kulu da kuma Hafsa. Idan ka tambaye mu menene burinmu a duniya, shine mu ga jinin Yarima. Idan za a ce mu ɗauki duk wani abin da muka mallaka yau, mu miƙa shi a ce Yarima zai samu ɗa ko da ɗaya ne, za mu yi shi. Cikinmu duka mun fi Hafsa dauriyar zuciya, don ba a kwana biyu bata zubar da hawaye ba. Ita ce ƙarama a cikinmu, amma duk ta fi mu samun haihuwa. Yaranta uku da cikin na huɗu a jikinta. A koda yaushe ta samu ciki ta dinga kuka kenan, tana roƙon Ubangiji ya ƙwace daga wajenta ya ba ɗan uwanta. Wani lokacin mu ke nusar da ita saboda kada ta yi saɓon Allah, don shi ma bai manta da shi ba. Ita kuma Kulu nata da sauƙi, ko babu komai ta haihu ta gani, kuma ita ma muna yi mata addu'a da sa ran wata rana ta ƙara samun nata rabon. Anti Lubaba ta dasa aya da cewa wannan shine takaitaccen tarihinmu. Sannan ta ɗora da faɗin, wasu suna nema Ruma, amma ke zaki samu ki nuna zaki jayayya da hukuncin Ubangiji? Ki san cewa kin zo mana da abin farin ciki wanda zai sa murmushi akan fuskanmu, ya yaye mana baƙin cikin da muka daɗe muna ciki. Na san kin san da haka. Ruma ta yi ƙasa da kanta. Anti Lubaba ta ci gaba da magana da cewa, na san abin da ke cikin zuciyarki Ruma, amma yanzu zan fito na faɗe shi tunda na ga ke ba za ki iya hakan ba. Ruma ta sake yin ƙasa da kanta. Anti Lubaba ta ɗago ta dubi Ammu wacce idonta ya ciko da hawaye ta ce, Ammi ki yi haƙuri, insha Allah daga yau ba za ki ƙara zubar da hawayenki ta wannan dalilin ba. Hafsa kan kuka take yi sosai don an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Anti Lubaba ta ɗebo yaran a hannunta ta ƙaraso ta miƙa wa Ammi. Amma cikin sanyin jiki ta sa hannu ta karɓa. Numfashin Ammi ya tsaya cak sakamakon kamannin da ta gani a yaran. A tsorace ta ɗago ta duba Anti Lubaba ta ce, Lubaba, me nake gani? Anti Lubaba ta ce, ba idon kike miki gizo ba Ammi, abin da kike gani shi yake nuna miki. Jiyowa Amma ta dubi Ruma. Cikin rashin fahimta ta ce, ban fa gane me kuke nufi ba. Lubaba menene wannan? Menene haɗin mu da ita da za ta haifo yara masu kama da mu sak? Da sauri Kule ta taso ta karɓi yaro ɗaya daga hannun Ammi. Salati ta saka ta miƙa wa Hafsa ta ce, ke dubi yaron nan ki gani. Hafsa ta share idanuwanta ta dubi yaron ta ce, ba zai wuce kamanni ba kawai. Anti Lubaba ta ce, duba da kyau Hafsa, wannan yaron ya wuce ki kira shi da kamanni kawai. Taɓe baki Hafsa ta yi, ta ce, ni ban gane me kuke nufi ba anti, ki fito ki faɗa mana, wannan rara gefen da kike yi ba zai kai mu ba. Murmushi Anti Lubaba ta yi ta ce, waɗannan yaran yaran Yarima ne. Yarima Fayad ne mahaifinsu. Ajiye yaron Amma ta duba Anti Lubaba ta ce, ke Lubaba, tsaya kada ki haukata ni mana. Ruma kuwa zuciyarta take ji kamar za ta bullo ta faɗo ƙasa. Wani irin yanayi mai haɗe da fargaba ya shige ta. Yaya aka yi Anti Lubaba ta san cewa Yarima ne mahaifin yaranta? Zaunawa Anti Lubaba ta ɗauki yaron ta buɗe masa riga ta ce wa Ammi, na san dole yanzu zaki yadda. Amma ta kai kallon ta kan tawadar da ke bayan yaron. A tsorace ta ce, ki min bayani yadda zan fahimta Lubaba. Ammi, wa'annan 'ya'yan Yarima ne, shi ne mahaifinsu. Nan Anti Lubaba ta shiga basu labarin abin da ya faru, da wanda mai martaba ya sanar da ita, da wanda Ruma ta sanar da ita. Sannan ta ce ita kanta Ruma sai yau ta san waye mahaifin cikin da yake jikinta. Dan ganin hoton Yarima da ta yi a falon Ammi, shi ne ya tayar mata da haihuwar da babu shiri. Ina kallon lokacin da ta shiga shock bayan ta ga Asim. A lokacin na ƙara tabbatar da zargina, duk da na daɗe da tabbatarwa. Amma lokacin na ƙara samun cikakkiyar hujja. Na ɗauka cewa Ruma tana haihuwa za ta sanar da ni cewa Yarima ne mahaifin 'ya'yanta da ta haifa. Ban san me yasa ba, amma Ruma ta zaɓi ta ɓoye mahaifin yaranta a lokacin da ta gano ko shi waye. Ammi, Ruma ce ta ceci rayuwar Asim, shi ma da ta na san kashe shi kamar Abbas. Ruma tana sadaukar da kowane irin farin ciki nata akan waɗanda take tare da su. Nan Anti Lubaba ta shiga basu labarin kyawawan halin Ruma. Ammi ta ɗauki yaron ta fara kisan ɗinsa tana kuka tana faɗin, idan mafarki take yi ba ta son ta farka. Su kansa sauran 'yan uwan nata ji suke yi kamar su haɗiye yaran dan so da ƙauna. Ammi ta dubi Ruma hawaye na sauka akan fuskarta ta ce, na gode, na gode sosai.
Yau kin kawo min farin ciki mara misaltuwa. Amma me yasa zaki ɓoye mahaifinsu bayan kin gane cewa shine mahaifin yaranki? Hawaye yana tsiyaya a fuskar Ruma ta ce, ba na so rayuwarsa ta nan gaba ta samu ƙalubale, saboda idan aka yi la'akari da ta yadda yaran suka zo. Anti Lubaba ta ce, kin ji ko Ammi? Ita a kullum tana fifita muradin wasu ne fiye da nata. A kullum takan gwammace ta shiga baƙin ciki akan wani ya shiga damuwa. Ammi na rungume da yaran a hannunta ta ce, ban damu da ta wace hanya aka same su ba, ina son jikokina har cikin raina. Ban kuma damu da abin da duniya za ta ɗauka a kansu ba. Ban damu da abin da za su ci ba. Wannan damuwarsu ce. Damuwa ta ɗaya ce kuma Allah ya yaye min ita a halin yanzu. Wannan shine ƙaddarata. Allah ya faranta min ta wata hanya daban. Ba zan butulce masa ba, zan karɓe su hannu bibbiyu. Kuka ne ya kuɓuce wa Ruma, ganin yadda suka karɓi yaran hannu bibbiyu ba tare da wata ƙyama ba. Ba kamar yadda mahaifiyarta ta kasa ɗaukar ƙaddara ta yi haƙuri ta riƙe ta da abin da za ta haifa ba. Haka suka yi ta ririta ta da yaran kamar za su cinye su. Sai da dare ya yi sosai sannan suka tafi. Hakan ma da ƙyar aka samu Hafsa ta tafi, don cewa ta yi asibitin za ta kwana. Anti Lubaba ce ta hana ta. Da ƙyar Ammi ta iya tafiya ta bar 'yan jikokinta, wadda ƙaunarsu ta gama mamaye ta lokaci guda. Momi kuwa hankalinta ya tashi, ganin har dare ba su dawo ba. Gashi kuma Ruman bata fita da waya ba. Ba ta so ta kira Anti Lubaba saboda za ta ga kamar ba a yarda da kulawar da za ta bata ba ne. Haka ta haƙura ta daure, amma ga baki ɗaya hankalinta yana wajensu. Ba ta yarda ta sanar da Daɗi Ruma ba ta nan ba, saboda ta san zai yi ta faɗa ne. Haka sanda ya tambaye ta Ruman ta ce masa ta kwanta da wuri ne. Asibahin fara Anti Lubaba ta kira Momi ta shaida mata haihuwar. Ba ƙaramin murna Momi ta yi ba. Cikin ɗoki ta sanar da Daɗi. Da mamaki Daɗi ya ce, wani irin ta haihu? Tana ɗakin ta haihu ita kaɗai? Momi ta fara ‘yan kame kame. Sai can dabara ta faɗo mata ta ce, in dama jiya tana ɗan jin wani yanayi ne haka. So da dakta ta zo duba ta sai ta ga lokacin haihuwa ta bai yi ba, amma haihuwa za ta iya tashi a kowane irin lokaci. Shi ne ta ce na barta su je su kwana a can ko da haihuwar za ta tashi cikin dare kaga tana kusa. To sanin za ka yi faɗa ne shi sa ban sanar da kai ba ta nan ɗin ba. Dadi ya ce amma san baki kyauta ba. Shikenan idan haihuwar ta tashi sai ki barta ta kwana a can ita kaɗai? Kada ki sake min irin haka. Wannan ai sakaci ne. Yanzu ki shirya ki tafi. Zuwa anjima kaɗan ni ma zan biyo ku da abubuwan da za a buƙata. Momi ta amsa da to sannan ta tashi cikin sauri. Ta je ta samu har an shirya Ruma ita da yaranta. Daga cikin masarauta Ammi ta turo wacce ta yi mata wanka. Ta wanke yaran tas ta shirya su cikin kaya masu kyau da tsada. Momi ta yi mamakin ganin duk wani abin buƙata akwai shi, har ma da wanda ba za a buƙata ba. Ta ɗauki yaran ta tofe su da addu'a, sannan ta duba jikin Ruma. Ta tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya, sannan ta kira Abba ta shaida masa cewa Ruma ta sauka. Abba ya yi murna sosai, sannan ya shaida mata cewa yanzu zai kamo hanya. Momi ta ce to su zo da mami, don Ruma za ta ji daɗi. Don tunda ta kwanta ko sau ɗaya bata taɓa kira ta ce a bata su gaisa ba. Abba ya ce insha Allahu za mu zo tare. Abba yana kashe waya ya shaida wa mami ta shirya za su je wani waje. Mami ta shirya cikin ƙanƙanin lokaci suka ɗauki hanya. Hisham ke jan motar. Abba yana zaune a kujerar gaba, sai mami da take kujerar baya. Ismail kuma ya tafi makaranta. Sadiq kuma zai biyo su a baya da motar shi don Abba ya aike shi. Minti 40 ta kai su zuwa garin. Mami ta fahimci inda za su je. Ta so ta yi magana, amma Abba ya haɗe rai ya ƙi kallon inda take. Tsoron idon sai sa ta ja bakinta ta yi shiru. Gidan Momi suka fara tsayawa, sai daga bisani suka wuce zuwa asibitin tare da Daɗi. Anti Lubaba ta tafi gida ta ɗan kintsa, yayin da ta bar Momi da Ruma a ɗakin su kaɗai. Ruma bata faɗa wa Momi komai game da abin da ya faru ba. A ɓangaren Ruma Sa'u kuma har yanzu bata san da haihuwar ba. Bata nemi ‘yar uwarta ba saboda ita ma dai haka haka take jinta. Ganin Abba da Mami ya sa Ruma ta fashe da kuka. Abba ya ƙarasa kusa da ita ya riƙe ta sosai. Yana jin tausayin ‘yar tasa har cikin ransa. Shi kansa yana jinjina wa dauriya irin ta Ruma. Dan ta shiga cikin tsanani kala-kala amma bata taɓa nunawa ba. Kwantawa ta yi a jikin Abbanta ta yi kuka mai isarta, har ta gaji dan kanta ta yi shiru. Abba yana ta bubbuga bayanta a hankali, dan shi ma gani yake da ya buɗe baki kukan zai iya ƙwace masa. Mami har lokacin bata ƙarasa kusa da ita ba, tana zaune a wajen ‘yar uwarta. Har Daɗi ya ƙaraso ya duba ta da yaran, amma Mami bata motsa daga inda take ba. Ruma ma bata bi ta kanta ba, don ko gaishe ta bata yi ba. Abin mahaifiyar ta yanzu ya daina bata mamaki, tsoro yake bata.
Ta yaya za a ce ɗiyar da ka haifa a cikinka ta yi naƙuda ta haifo yara har biyu, amma ka kasa daga ido ka yi mata kallon arziki bare ta ji daɗi a ranta? Hisham ne ya ƙarasa kusa da gadon ya ɗauki yaran yana faɗin, "Masha Allah, wannan yara ba dai kyau ba, ba za a ce daga jikinki suka fito ba Ruma. Kin ga fa ko iban kama da ke ba sa yi, kamar 'ya'yan Larabawa." Abba ya ce, "Miƙo min sunan na gansu." Hisham ya miƙa masa su ya karɓa. Haka ya ta masa addu'a. Ruma kuwa a ƙasar ranta tana jin daɗin addu'ar. Ana haka Hafsat ta iso da warmers na abinci kala-kala. Bayan ta gaida mutanen cikin ɗakin, da fara'a ta juya zuwa ga yaran da ke hannun Abba. Ta miƙa masa hannu ya miƙa mata su. Ta koma can kan kujera ta zauna tana ƙare musu kallo cikin ƙauna. Kafin Anti Lubaba ta koma asibitin, ta masarauta ta fara bi. Ta sanarwa mai martaba duk abin da yake faruwa. Ga mamakinta sai ta ga kamar ya fi kowa ma farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ce ta jira shi ya shirya, yanzu zai je ya gano jikokinsa. Ya kuma ga wannan baiwar Allah da wannan al'amarin ya faru da ita. Don haka ta kira ta sanar da fitar tasa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi duk wani shirye-shiryen da ya dace na fitar tasa. Sannan suka kama hanyar zuwa asibitin. Ammi kuwa Yarima ta kira ta shaida masa ya same ta a asibiti wajen aikin Lubaba, sannan kuma ba ta son ɓata lokaci. Suna zazzaune aka sanar da shigowar mai martaba. Abin ya ba su mamaki sosai, amma yanzu ba lokacin tambaya ba ne. Shigowarsa ga baki ɗayansu suka tashi tsaye, sai da ya zauna sannan suka zazzauna a ƙasa. ‘Ya'yan Hafsa da Kulu ne da ke zaune a wajen suka fara gaishe shi. Ya amsa sannan sauran mutanen ɗakin suka shiga kwasar gaisuwa. A sannan ya dubi Ruma ya ce ta matso kusa da shi. Matsawa ta yi kusa da shi ya dafa kanta yana sa mata albarka. Gabaki ɗaya mutanen ɗakin idan ka cire Hafsa da Kulu, babu wanda ya san dalilin zuwansa. Dan shi ɗin babban sarki ne wanda manya-manyan mutane da sarakuna suke nema su gan shi. Sai gashi yau ya tako da ƙafarsa har zuwa asibiti don ya duba Ruma. Wannan babban al'amari ne. Dan shi ne sarkin da ake yi wa kirari da ganin ka sai mai rabo. Miƙa masa yaran Anti Lubaba ta yi. Ya tsaya yana kallon su yana faɗin, "Allah mai iko, Allah mai yadda ya so da bawansa, Allah mai yi wa bawansa kyauta a lokacin da ya so, sannan ya hana shi a lokacin da ya so. Tabbas waɗannan yaran da ganin su ko musu babu a wannan lamarin. Allah kai ka san me ka ɓoye akan waɗannan yaran. Allah mun gode maka, mun gode da wannan kyauta da kai mana a kowace irin hanya. Ba za mu juya wa kyautar ka baya ba. Kai kaɗai ka san alkhairin da ke ɓoye tattare da hakan." Addu'a ya yi wa jariran sannan ya ɗaga su ya dubi mahaifan Ruma ya ce, "Mu jira mahaifinsu ya ƙaraso, sai mu zauna mu tattauna yadda za a ɓullo wa lamarin." Mai martaba yana magana amma kamar yana ƙara kulle musu kai ne, don cikinsu babu wanda ya fahimci me yake nufi. Amma ma ta ƙaraso ita ma suka gaisa da mahaifan Ruma. Ta ɗebi yaran ta riƙe a hannunta tana ƙare musu kallo mai cike da ƙauna. A ɓangaren Yarima kuwa, wanka ya shiga. Bayan ya fito ya shirya cikin kayansa masu kyau. Bai san dalilin da ya sa mahaifiyarsa ke neman sa ba, amma ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba. Jidda da ke kwance tana kallonsa ta ce, "Honey, ina za ka je?" "Somewhere," ya faɗa a taƙaice. Da sauri ta tashi ta faɗa toilet. Wanka ta yi kafin ya gama shiryawa ita ma ta fito. Ta yi saurin shiryawa ta ce, "Mu je." "Ina?" Ya tambaye ta da mamaki. "Somewhere," ta ba shi amsa ta yi waje. Ba tare da Yarima ya sake cewa komai ba shi ma ya fice. An riga an shirya musu motoci kasancewar ya sanar da su fitar tashi. Kafin ya ƙaraso wajen da motocin suke an buɗe musu ƙofa side biyu shi da Jidda. Shiru ne ya biyo bayan zamansa a motar. Shi Yarima bai tanka ba, don ya fahimci rigima take ji. Ita ma bata tanka shi ba, don ƙiris take jira. Suna tafiya a motar babu wanda ya tanka a cikinsu. Shi kan Yarima malam shi idanuwansa yayi. Sanyi AC yana ratsa shi ya lintsima cikin duniya tunaninsa wanda ya zame masa jiki. Ita ma Jidda danne danne ta kama yi a waya ko kallon inda yake bata yi ba. Har suka isa asibitin kowa yana harkar gabansa. Sai da suka iso sannan Yarima ya buɗe idanuwansa cikin kasala. Buɗe masa ƙofar aka yi ya fito, ita ma Jidda ta fito. Ya yi mamakin ganin dogarai da bodyguards a zagaye a ko'ina a cikin asibitin. Hakan ya nuna masa akwai mahaifinsa a ciki kenan. Me yake faruwa? Me ya kawo mai martaba asibiti? Me ya faru da tsanani haka da har mahaifinsa zai taso? Tunani yake yi ko ɗaya daga cikin 'yan uwansa ne ba su da lafiya. Haka dai yake ta saƙa da warwara kala-kala a cikin ransa. Suka ɗauki hanyar ɗakuna na musamman da ke asibitin don ya san dole mara lafiyar zai kasance a can. Gaban Ruma ya mummuna faɗuwa sakamakon ƙamshin da hancinta ya jiyo mata. A kowane irin hali take, ba za ta taɓa manta wannan ƙamshin ba. So ɗaya ta taɓa jin shi, sai kwatankwacinsa da take ji a jikin Anti Lubaba.
Rintse idanuwanta ta yi a hankali, lallausan kamshin mai sanyi yana ratsa ta, yayin da wani sanyi yake sauka a cikin zuciyarta. Duk inda Yarima yake ratsawa, dogarai ne suke zubewa suna gaishe shi. Bodyguard ɗin da yake bayansa ya ƙarasa ya buɗe masa ƙofa. Yarima ya sa kansa a ciki a hankali, haɗe da yin sallama murya ƙasa-ƙasa. Sautin muryarsa da ta ji a bazata ya sa ta yi saurin ɗago da kanta, ta kai dubanta ƙofar shigowa. Ganinsa da ta yi ya sa ta rintse idanuwanta babu shiri. Ji ta kamar mafarki take yi. Hakan ya sa ta ƙara buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa. Still yana nan. Hakan ya tabbatar mata da ba mafarki take yi ba, gaske ne. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Wani irin fargaba ya shige ta. Sai yanzu da ta ƙara ganin shi tar, ta ƙara tabbatar da kyawunsa. Duk yadda take ganinsa a baya, ashe lokacin tana cikin yanayin tsoro ne. Ƙamshinsa ta ji dab da ita, kamar zai tarwatsa mata hanci. Ta rufe idonta gam, kamar wadda ke tsoron buɗe su. Ya nemi guri ya zauna a gaban mahaifinsa, Jidda ma ta zauna a gefensa. Ba tare da ya kalli ko ina bai ce wa mahaifinsa, "Barka da warhaka." Mai martaba ya amsa da faɗin, "Barka magajin gari, ka tashi ƙalau?" "Lafiya," ya faɗa a taƙaice, sannan ya ja bakinsa ya yi shiru. Mai martaba ya dubi Yarima ya ce, "Magajin gari, ɗago idonka ka dube ni." Cikin nutsuwa Yarima ya ɗago ya dubi mahaifinsa. Mai martaba ya sake faɗin, "Dubi nan gefe na, ka san wannan?" Cikin nutsuwa ya ɗago idanuwansa ya kai inda mahaifinsa yake nuna masa. Wani irin firgici Yarima ya shiga sakamakon arba da yi da fuskar da ya daɗe yana nema. Fuskar da yake muradin gani fiye da komai a wannan lokacin. Tsawon lokaci yana kallonta, dan gani yake yi kamar mafarki yake. Ya kasa ɗauke idonsa a kanta, yayin da yake ƙoƙarin gasgata abin da idon nasa yake gane masa. Mutanen da ke ɗakin gabaki ɗaya suka zuba musu ido, suna ganin abin da ke shirin faruwa. Ya fi minti 5 a haka bai ce komai ba, sai daga bisani ya ɗago ya dubi mahaifinsa da tsananin mamaki, amma ya kasa furta komai. Ganin mamakin da ke kwance akan fuskarsa ya sa mahaifinsa ya saki murmushi. Sannan ya ɗago hannuwansa wanda ke cike da azurfa da dutsen Black Diamond ya shafa kafaɗin Yarima. Ya ce, "Magajin gari, ina so ka kalle ta da kyau kafin ka bani amsata. Ko ka taɓa ganin ta?" Jijjiga kansa kawai ya, bakinsa ya kasa furta ko da kalma ɗaya. Mai martaba ya ce, "To alhamdulillahi. Abin da nake son ji kenan kafin na fara duk wani abin da zan yi." Mai martaba ya fara magana da faɗin, "Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Da farko dai zan fara da baku haƙuri sakamakon abin da ya faru. Duk da idan an yi la'akari da yadda abin ya kasance ba da son ran kowa ba ne. Amma ya zama dole a baku haƙuri, sannan kuma mu nemi gafararku. Abu na biyu, ina so kowanne a cikinku ya zama mai ɗaukar ƙaddara. Babu wanda ya isa ya kauce wa abin da Allah ya rubuta. Dama ita kanta rayuwar a rubuce take." Ammi da ke zaune a gefe ta ce, "Yallaɓai, a cikin nan ina ga mafi yawancinsu ba su san me kake magana a kai ba. Dole suna neman ƙarin bayani don fahimtar inda zancen ka ya dosa." Abba Ruma ya amsa da haka ne, don ni ma zan ce ban san me ake magana a kai ba, sannan kuma ban san dalilin wannan taruwar haka ba. Hasali ma ban san da zancen taron ba. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama a lokacin da aka sanar da ni haihuwar Ruman na taso na zo. Mai martaba ya ce, "Haka ne, dama ya kamata a sanar da ku akan lamarin da ake magana." Mai martaba ya juya ga Anti Lubaba ya ce ta sanar da kowa abin da yake faruwa. Tiriyan tiriyan Anti Lubaba ta ɗauki zancen ta sanar da su abin da ya faru har zuwa lokacin haɗuwarta da Ruma. Kama daga yanayin da Ruma ta nuna farkon haɗuwarsu da irin halin da Yarima ya shiga. Haka ta ɗauki zancen bata dire shi ba har zuwa jiya da Ruma ta haihu. Gumi ne ya fara tsatsafowa Jidda yayin da Ruma ta yi ƙasa da kanta ta kasa ɗagowa. Shi kuwa Yarima daidai da fitowar numfashinta akan idonsa yake sauka. Abba ya ji wani irin sanyi ya ratsa cikin zuciyarsa, wani irin nutsuwa ta saukan masa. A fili Momi ta furta, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.